To madalla abokan aiki, sannan ku da ƙoƙari. Ga wanda yake sha'awar shigowa wannan shiri na Kaddara ko Ganganci, zai iya kiran mu akan lambar waya 08165358751. Baby na suke tare da ku yau kuma a muna cikin wani sabon shirin kenan tare da babban bazawari da Allah ya shigo mana da shi. A madadin masu sauraro da daukacin abokanan aiki, mu ne maka lale marhaban a cikin wannan shiri na Kaddara ko Ganganci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To da fatan an shigo cikin ƙoshin lafiya.
Alhamdulillah.
Ya muka ji da wannan rayuwa?
Alhamdulillah.
To Allah ya sa mu dace.
Amin da albarka ya kuma ne muku fatan alkhairi.
To mun gode sosai.
Masha Allah.
Kamar yadda al'ada wannan shiri take na Kaddara ko Ganganci, mukan ji farkon yadda aka yi aka haɗa ɗin da kuma yadda soyayyar ta kasance. A ƙarshe mu ji kaddara ce ko kuma ganganci. Ya aka yi aka haɗu da ita masoyiyar taka a farko?
To alhamdulillah, wato da farko dai ita wannan baiwa Allah da muka fara haɗuwa da ita maƙociya ce ma.
Na'am.
Kuma ‘'Yan unguwa ce ma, don kusan jika ce ma a limamin unguwar.
‘'Yan unguwa ce kenan.
To shine dai nan yan gidanmu haka suke cewa, to ya wane, tunda za ka yi aure ai ga wanci. Akwai wata yayarmu da muke uwa ɗaya da take bani labarin cewa to wance ba ya kamata ka nema ko da za ka aure. Na ce to Allah ya sa haka ya fa alheri.
Lokacin baka da wata a ƙasa?
Lokacin ita ce wacce na fara nema ta farko. Ina neman ta, to shikenan sai na je ne magana da ita. Muka fara zance da ita.
Na'am.
Yau in je, gobe in je, shikenan. To ana nan ana nan, da yake su ma irin yan gargajiya ne. To ba su tsaya wani al'adu da wani abin nan ma, kawai yake da yake babanta, gaskiya babanta babban mutum ne. To shikenan sai ce to wane kamata yi a zo a yi magana. Shikenan sai turo manya na dama da yake babanmu ma, da yake mahaifina gaskiya Allah ya masa rasuwa, ban san shi ba ma ni.
Tun kana yaro.
Tun ina yaro ma ni ban san shi ba, mahaifiya ta ce take ban labari.
Na'am.
To shikenan sai akwai kanin babanmu wanda muke hannunsa yanzu. Shine sai ya ce to dama da yake tare ma suke sallah, kamar da shine ladani ma. Sai kuma limami. To shine sai ya ce to shikenan aka zo a yi magana har Allah dai ya kai mu.
Da ka je din aka samu daidaito, ita ma ka shiga ranta?
Ita ma na shiga ranta gaskiya.
To kai da ka je da kai karo da ita, kai ma ka ji ta shiga ranka ko kuma dai biyayya kai?
Ni ma na ta shiga raina Gaskiya dai kawai dai da sai suka gaya min ɗin nan ce to shikenan, ni duk abin da suka ce min tsakanin da Allah bana wuce musu.
Na ka wuce.
Eh, to da yake ni ma a cikin yan gidanmu ɗin mu shida ne a gurin mahaifiyarmu. To amma ni ne dan auta a ciki.
Haka.
To shine sai jan gaya babu mu tace to ita me ta ce kawai sai dai ta addu'a. Na ce to shikenan. Shi kenan je na sami yarinya muka daidaita. To shine aka zo aka yi magana, aka zo har Allah. To shi dama akwai aikin da nake yi wanda a dan a lokacin in na fita aiki tun ƙarfe 6 na safe bana da sai wajen 10 na dare. Idan na dawo haka yayana zai zo ya ce mun yaya me aka samu, tattare duk abin da na samu ɗin in bashi. A haka a haka a haka a haka har aka tara dukkan abubuwan da na haɗa Na kayan aure.
Na kayan aure. To.
To ina ga lokacin dan ni tsakanin da Allah tun lokacin da nake fita wurin aikin nan ma ba ko abinci ba na tsaya na ci. Sai dai sallah.
Saboda
Sai kawai saboda dai.
To me yasa baka cin abincin?
Wallahi saboda ya kawai a samu wannan abin da za a yi buƙata da su.
Na auren.
Na auren. To shine sai wuni ban ci ba.
Sai ka wuni baka ci ba ko kuma Sai da daddare ke.
Sai da yawa dan tun na karya da safen na fita. Ba zan sake cin wani abu ba sai in ce ga na tsaya to dai sallah. Shikenan sai
Kana kan nemo kayan aure.
Eh, shine sai kenan sai ba matsala dai ina fita wurin aiki, na fita wurin aiki, na dawowa. Na ce to shikenan yana tara duk abin da aka sanya tara, yana ba wannan yayi tamu wacce ta haɗa ni da ita.
Tana ajiyewa.
Tana sowa kayayyaki.
Eh, wato kuɗi kake bata.
Kuɗi nake bata.
Ita kuma tana siyo kayayyakin.
Yayana ne nake bashi kuɗin, shi kuma sai ya je ya bata.
To. Eh, ita kuma sai ta siyo
Yawa, ita kuma sai ta so kayayyaki. A haka a haka a haka ni ban ma san komai, duk abin da aka haɗa ba ma sani ba. Sai daga bisani dai kawai aka ce mata shikenan wani ka je ka ɗan yi ɗinki kai ma. Ashe har sun je ma an sa rana ma.
Duka duk baka sani ba.
Duk ma ban san ma ni ba abin da aka ma
Dan sa rana to ba kana zuwa zance ba?
Ina zuwa zance.
Eh, amma ita yarinya bata gaya mata za a zo sa rana.
Tana ce min da yan gidanmu sun zo.
Sun zo, amma kai baka san me ake ciki ba.
Yawa, eh, amma ban ma san me yake tafiya ba.
To fa.
Suna cewa fa yan gidanmu sun zo. Na ce to me suka zai a ni dai wallahi babu me suka samu kaza kaza suka dai tattauna da amma ni ba gaya ba suke ce to shikenan.
Ita ma bata sani ba.
Kawai shikenan sai aka ware wata ranar juma'a aka ce ai ranar ɗaurin aure.
To.
Shikenan na gayyaci abokaina.
Kuma kai ka shirya?
Ni ina ba wani shiri.
A lokacin? Kawai dai an ce ɗaurin aure.
Ba abin da kawai dai an ce mai ɗaurin aure.
To.
Shikenan zan ce to shikenan. Aka zo aka yi taron aure, na ga abokaina da aka zo ne wani ɗinki na zo na sa. Kawai na fito a wace ma dan ni har na kusa makara ma, an ya kusa makara. Shikenan aka zo wajen ɗaurin aure.
Me ya makarar da kai to?
Eh, To da yake abun ne an gaya min ba shiri gaba ɗaya.
Eh, ba shiri, amma kamar an baka zuwa kwana nawa ɗaurin auren?
Wallahi dan a lokacin na jin kwata kwata ba kwana 3 ba. Ni aka bani, eh.
Aka baka.
Aka ce mara juma'a ne kawai. Dan ina jin Laraba ne.
Wato na rikice wannan shine yasa aka samu matsala ranar ɗaurin auren baka iya amsa kira da wuri ba.
Shine gaba ɗaya duk na wannan Wallahi Allah. To shine sai dan Laraba ba na manta, Laraba aka gaya mun. To kin ga Alhamis, juma'a ne ɗaurin auren.
Juma'a ɗaurin aure.
Eh.
Haka ne.
To shikenan sai nace to shikenan, nan ne shi shirya dai aka kauce aka je aka ɗaura aure. Shikenan Allah sanya alheri, aka yi komai da abokai da aka watsi. Shikenan da dare aka zo aka yi kuciba kuciba kai amarya, aka kai ta aka tare. Shikenan to shi ne sai abokaina suka raka ni nan bakin titi, bayan sun rako ni gida ni ma sai in raka su, sai muka koma bakin titi. Dan abin da ake so wannan na amarya.
Siyan baki ke.
Yawa na shigo da shi, shikenan ne sallama ta amsa a ciki.
Kaza ka siyo ko kifi kai ma?
A'a, ni a lokacin gaskiya tsire na so.
To tsire ne kai kuma Allah ya sada ta da shi.
Tsire ne, ni kuma Ni kuma tsire ne.
Haka ne.
Shikenan.
An siyo ɗan lemo ko ɗan ruwa?
A'a, fiye wata dai kawai na siya lokacin.
Eh, kamar leda nawa?
Yawa, shi leda ɗaya ce na riko ta hannu.
Eh, irin leda.
Leda, eh, jaka ta Irin mai guda 20 a ciki ba.
guda jaka. Da tsiran.
Yawa, da tsiran na to da shi.
Eh.
Da sauran su biskit, su alawai, su cinga.
Hada su alawoyi.
Yawa, eh, na to da
Jaka jaka ko kuma iba iba?
A jaka jaka ce.
Masha Allah.
Jaka jaka ce na so na to da shi, sai na ajiye, na yi sallama, sai na shiga yana ajiye akan tebur haka.
Haka ne.
Shikenan ni muna nan ina dai ta mata magana, to ko kunya take ji ko me take ji da haka. Shikenan sai na je ni ne sallah.
Eh, ka ce ta haɗa rai.
Yawwa, sai ce to ta yi sallah. Mu nuna Allah godiya game da wannan al'amari da To shikenan nan dai ne ta ce ita ta sallah, ce to shikenan.
Haka ne. Da Allah ya tabbatar.
To sai nan ta ne sallah, shikenan na doyi na kawai sai je na kwanciya ta.
Haka.
Washe gari ina jiran abin karyawa da ɗan Yawa, da ɗan wannan abubuwa da na ga an abin da na ɗauka ko za ta kawo.
Daga amarya. Eh, shi tsiran da ka kawo?
Tsiran da na kawo.
Kai da zaka kwanta baka ci tsiran ba.
A misali ni ban ci ba. Na yawa, da na kawo na ajiye.
Ko da ka kawo sai ka ajiye. Amma kana buƙatar ka ci.
Yawa.
Ka yi tunanin wataƙila amarya ta zubo muku ku ci.
Za ta zo mu ci.
Eh.
To shine
Kuma wataƙila ka san an yi ango, an yi biki, ko kun ci abinci da daddare ma ko yare sai a hankali irin wannan abin.
Wannan gaskiya ne.
Haka ne.
To shine duk ba a yi wannan ma.
Duk ba a yi ba, amma tsiran da yawa ka siyo ko kuma dai daidai nata?
Tsiran da yawa. Tsiran da yawa gaskiya, dan akalla na ga zai kai tsinke 10.
To eh, gaskiya ko tsinke ɗaya ne kan ya kamata ka samu ku gana.
Wallahi to shine Sai na ce to shikenan, ni ina ta jiran ko za ta zuba haka mace, to da safe ba ta wani ai da dare ba ta yi wannan ba, to sai na yance to da safe Allah ya kai mu da safe, ƙarshen ta ko za ta wannan. Ga kayan shayi.
Duk ka kawo.
Sauransu, na kawo irin za ta tashi dama wari da risho na riga na so kana na na so komai. To shikenan sai na zuba a risho na wannan, na ce to shine sai na ce to shikenan ki tashi ki ɗora mana shayi mu samu mu karya sai in fita. Shikenan dai shiru shiru dai bata tashi ta karya ba, sai in tashi ne sai na hura.
Bata tashi ɗin ba.
Bata tashi ɗin ba, sai dan tashi sai na gyara sana na ɗora ruwan zafi ne komai, shikenan
Kin tashi ta yi ta bacci take ko kuma ta nuna alamun ba ta tashi?
Ta nuna dai alamar dai kamar dai ba za ta gashi dai idanun ta biyu.
Eh.
To amma dai kuma maimakon ta tashi ɗin ta wannan ɗin, to bata tashi ɗin ba.
Kai kuma kawai sai ka ɗora muku.
Yawa, ni kuma sai na tashi ɗin sai na hura risho, sai na ɗora na tafasa shayi na ne komai. Shikenan sai na zubo na ce to ki tashi, sai na ce ki tashi ki sha.
To.
To shikenan ni dai sai na ɗau na karya, ashe wannan shi kayan da na kama da dare ta canja masa guri.
Daga inda yake.
Daga inda yake.
Lalibe kai na iba tsira ka gani?
To lalibe ne, yawwa, lalibe ne ni na ɗauko takarda in zo in baje mu ci.
To.
Ga biredi ga ɗan kayayyaki da na kawo da shi mu samu. To shikenan sai na ce to ba matsala, ba kuma tun da wannan ba zan tambaye ta ba.
Haka ne.
Kawai shi kenan a sassafen ma kuma sai gashi yara suna ƙwanƙwasa mana gida, 'yan gidansu. Sassafe wajen misalin ƙarfe 6 suna ƙwanƙwasa gida. Lokacin nan to in ce to wannan su kuma sassafe sai yara ne yara.
To.
Sai ta tashi sai ta je ta buɗe. A wance kaza kaza, 'yan yara ne ƙanana haka 'yan gidansu.
Suka zo kamar ƙarfe nawa suka zo amma?
Kamar misalin ni na tashi ƙarfe 6, su kuma suka zo kamar misalin 6:30 haka.
Wace 6:30 na safe?
Eh, shikenan suka na tashi ina jiran abin karya fa.
Duk bayan ka zauna kana jiran abin karyawa. A ta ɗauko a
Dama da ke ni already na riga na dawo daga masallaci. To shikenan sai in ce to ta bayan na riga na tafasa shayi ne komai, shida ta yi, to shikenan 6:30 sai na ƙwanƙwasa gida, shikenan ta buɗe.
Eh, ba a kai ga kawo kayan ba.
Ba ga kawo kayan ba ma, sai ga yara sun shigo, kaza kaza wance kaza kaza, to shikenan kawai shikenan a sai na ce yaran nan kawai sai ta shiga ciki ta rungume, sai suka zazzauna gaba ɗaya.
A nan ɗaki.
Eh, a nan cikin ɗaki. Shikenan sai na ce wance jira fa nake kama abin karya zan tafi, kawai ta ci gaba da magana.
Bata kula ka ba.
Yau bata kula ne. Shikenan sai na ɗauki ɗan shayi, ruwan shayi na kawai sai na sha, shikenan sai na fita ce sai na dawo. Sakamakon wannan kayan da na kawo yaran sai ta ba su gaba ɗaya suka cinye.
A nan.
A nan cikin ɗaki, gaba ɗaya duk ta raba musu.
Duka tsiran da kuma duk ta raba musu.
Ba aika gida ba?
Ba ai ne, ban sani ba a lokacin ta ba sun tafi gida da ba su tafi gida da nan da ta ba su suka cinye.
Kai ba a baka ba?
Ni ba bani ba.
Har bare da har komai.
Har Komai, ni ɗan ruwan shayi kawai iba da liftan haka na sha kawai, shikenan sai na fita.
To.
Shikenan dawo. Muna haka muna haka da ita, muna nan, kin ga zan ida da dare a wurin aiki kenan.
Amma da zaka tafi ka bar mata wani abin dafawa?
Ai komai ina da shi.
To ka tana da komai na abinci na dafa ne.
Komai ina da shi. Komai ina da shi ne. Akwai ƴar shinkafa ta, akwai ita ta dan kayan miya, ni komai saya nake. Da yake muna da wata ƴar kasuwa nan kusa da mu ta mata haka. Ba abin da ba sai ba, hatta ni a shana ta ₦10 ina sayan ɗan fakin ta haka mai ƙwaya 10 na a ciki. Ina
Da ta zo kuma tun da daman ga kayan da ka ajiye.
Yawwa, ga kaya kuma duk na ajiye mata komai da komai, shikenan sai na da dare.
To, za ka kwashi girkin dare ke.
Yawwa.
Amma kuma a al'ada ka san ango ai ba nisa yake ba, kai baka dan yi shawagin rana ba?
Ba wani shawagi ma da ni fita ne da yake to ba abin fuska ba ma da na fita balle ma to ta ma zan je wani munnan ma da wannan.
Eh.
Kawai shi kenan dai, kuma da yake ba ma wani aiki ma na fita ba da yake da yana a lokacin ana cewa an kokar maka fita ya masu surutu.
Eh.
Shi kenan sai dan fita ta haka dan zazzaga dai gari kawai. Ban da bai can wajen misalin ma ni wajen 6 na yamma haka. Wajen magariba na wajen magariba sai dan tsaya ma ni sallah magariba na wani sallaci a ƙofar gidanmu. Kawai shi kenan sai na ƙwanƙwasa gida, har ta rufe gida da yake ta kaɗai ce a gidan. Sai wani shi kenan har ta ƙwanƙwasa, na ƙwanƙwasa, na ƙwanƙwasa ba a buɗe ba, na sake ƙwanƙwasa ba a buɗe ba. Ne ta buga, ne ta buga. To ashe tana ji. Shi kenan sai can dai akalla na kai awa 1 ina tsaye sai ta buɗe. Tana buɗe sai ta ce ba sai ta tafiya ta, sai na je na rufe. Shi kenan na shiga. Shi kenan sai ta yi min sannan na ce yauwa. Sai zo na ce ina jiran a kawo min abinci da ruwa in ci.
Na dare shi ma.
Yauwa, na dare, eh. Shi kenan sai aka zo, maimakon ni na ga an kawo min abinci haka da ɗan dama haka wanda zan ci in ƙoshi da na ruwa.
To.
Sai zo sai in samu saura ne.
Saura wanda ta dafa kenan da rana kenan.
Yau Saura ne, eh.
Ko a daddaren aka yi?
A aka irin kamar ta zarce take yi. Kamar ta dafa da rana haka.
Har dare.
Zai iya sama hadari da yake ba wani.
Eh, a ranar da tazarcen aka yi ma ba shi garin aure.
A ranar da Wannan haka yake. To shi kenan sai na ce ya na ga ɗan abincin haka saura, eh, yara ne suka ci.
Ta ce.
Na ce eh, ta ci kuma yara ma suka ci. Na ce au, su yaran suna nan har wani suka ai wuni muka da su. Na ce to. Na ce yaran ba su tafi ba, ta ce ai ɗazu ma suka tafi. Na ce to shikenan. Na ci abinci nan na sha ruwa.
Wannan ragin.
Yawwa.
Amma ka ƙoshi ko dai kawai lallaɓawa kai?
Sai na sha ruwa. Gaskiya ban ƙoshi ba, ruwa na sha na cika, to kuma sai irin na rige na tura biredi. Ai na shayi na safe haka da ɗan wannan shine sai na ce Yawwa, eh, Yawwa.
Na kaɗan ciccika ka cike gurbi.
Shine sai in ci biredin nan na sha ruwa. Dan gayan sa ma na ci biredin. Shi kenan sai na sha ruwa sai mu kwanta. Shi kenan sai washe gari hai da
Wata washe garin ƙarfe nawa suka zo amma washe garin?
Kamar yara washe gari ƙarfe 7 suka zo su kuma.
Sun ɗan rage lokaci kenan.
Sun ɗan rage.
Aka zo ƙarfe 7 na safe.
Sai suka zo Suka zo ƙarfe 7 na safe.
To.
Shi kenan sai suka sake kwankwasawa. Ni dama da yake na yi niyya ba zan dinga fita ba sai 10. To shine sai yaran nan kin ga wancan sun zo su ƙarfe 6, wannan sun zo 6:30 suka zo suka wannan kuma ƙarfe 7. Suka kwankwasa. Shi kenan sai ta yana ma ta buɗe ta sake ganin su. A'a, nan fa wani jama'a ko ta ƙaramin yarinya da aka bata bata to da ita. Tana mana tare da ita. To shikenan nan ma dai na ce to abin karya, ta tashi ta hura wuta ta ɗora ta zuba. Shikenan maimakon a kawo min, shikenan sai ta zuba, sai ta jajjiya kofi ta zuba, yaran nan suka sha.
A'a, abin karyawa?
Yau abin karyawa ba da
To su biredin shi ma ta canja mai guri ko kuma a ranar?
Biredin yana nan inda na ajiye shi.
Eh, amma bata yaran kawai ta zuzzuba.
Yaran ta zuzzubawa, ta gugutsura su biredin nan kuma shikenan sai ta kulle bakin leda sai ta kama ragowar. Sai gashi nan ta zuba min ruwan shayi, nace to ina madara da wannan? Ta ce gashi nan ka haɗa, nace to. Sai na haɗa komai da komai shikenan sai na Ta sha.
Ita bata sha ba?
Tafiya can ta Sai ta suka je suka sha a can.
Ita ma. Cikin yara.
Yanke tunanin kamar ko kunya ce.
Eh, duka tun da dai eh, na gane.
To shikenan haka. Shikenan haka lau na ce to na sha na ma sai na fita. To da yake ranar sai na je gidanmu, babu mu take cewa to kamata ka samu abokanka ku je gidan su wance godiya.
To.
Irin da mu da yake kamar a karkara haka muna irin godiya nan muka je aka yi biki haka kuma muna zuwa A yi godiya.
A je a yi.
Eh, Allah sai alheri to shikenan sai babu mu ta ga mai nan ce to shikenan muka je. Ne ta kira abokai na muka je. Ai kuma sai na yo gida da su gaba ɗaya abokan na.
Daga can gaisuwar sarakai.
Yau daga can Gaisuwar sarakai sai muka dawo gida sai nace ku zo mu ci abinci.
To, na rana ko na dare?
Na rana.
To, ka ce ta yi?
Yake ranar ban da shikenan sai nace already dama da zan fita.
Ka ce ta yi za ku zo dama?
Nace ƙarshen ta a bayan na fita na je gidan mabata ta gaya mu haka. Da ne wa sai nake kira abokaina sai nake gaya musu. To sai na dawo gidan a lokacin daga fita ta sai na dawo nace ke dan yi mana abinci dan ina tunanin muka je gidanku muka dawo ƙarshen ta za mu iya biyo ta nan mu ci abinci.
Haka.
To shikenan sai muka je gidan nan nasu muka dawo kenan muka biyo sai muka zo sai muka ta dafa abinci ta zuba a faranti.
Ai komai shikenan, ta kawo mana ruwa da komai da komai da kofuna da komai, muka ci muka sha. Aka ado, shikenan aka fita. Shikenan sai muka ranka da su bakin titi, ban ƙara dawowa ba ina jin sai dab da la'asar wajen misalin ƙarfe 5.
Haka.
Sake dawowa gida. To shikenan sai na dawo. To nan yara ba su taho ba. Suna nan sai can wajen misalin da suka gana dama sai wajen isha ma suka tafi.
Su yara.
Su yara mai da yake gidan nasu da gidan namu ba nisa.
To.
To shikenan sai na ce wai yaran nan, ya tambaye nake cewa yaran nan me yasa ba za su daina zuwa bane ne? Tunda wani, to ina ruwanka da su?
In ji ta.
Ai na ce a'a.
Eh.
Na ce to Allah ba da haƙuri.
To.
Shikenan idan already fa ko ta ƙaramin yarinya da mata muna tare da ita a gida.
Eh.
Dan na ji akalla ta kai kusan sati a gidan nan.
Ita ya karama?
Ita ya karamar yarinyar ba dan ana za ta kai kamar shekara 5.
Da ita aka zo kenan 'yan zaman ɗaki ce Shekarar ta nawa?
'Yan zaman ɗaki. Za ta kai kamar shekara 5.
Aka kawo ta.
Eh, aka kawo ta.
Gida.
Dan tare, dan tun lokacin da aka kawo amarya ma da tare suka zo.
To.
Shikenan sai aka ce to ta zauna. To shikenan sai na ce to shikenan ba matsala.
Eh.
Nace ta zauna din. Ta zauna, yarinya nan bata bayar da ta kusan sati.
A gida.
Nan, eh. Shikenan ina tare da ita, nace to wata rana zan fita, shikenan na fita wurin aiki. To sai ne asdan a hanya.
Subhanallah.
Wallahi ne asdan, sai ɗauko ni aka yi aka kai ni asibiti, ba ma san inda nake ba sai da na da hayyaci na tukuna sai suka kani gida.
Subhanallah.
To shikenan dan ni ana cewa zazzaɓin sallah, to ni zazzaɓin aure ne.
To.
To shikenan sai na dawo gidan nan, aka zo aka zauna da ni, ga ciwuka don ko taka ba na iya yi. Ga ɗinkuna dai da aka yi musu goshi na sime ne ko ina.
Subhanallah. Eh.
To shikenan zan zauna, akwai dama fasin ɗaki haka. To shikenan sai na ce a kai ni aka kai ni aka ajiye ni.
Ka zauna.
Yawa, sai na zauna da ɗan tabarma da fulo. Muka zauna, na zauna, ita kuma can ɗakin ta daban. Muna tare da yake da akwai ɗan abinciccika don na rige na tanada a lokacin.
Ka yi babban guzuri.
Yawa, eh. To shikenan aikon ga muke a'a, idan ana nan ana nan kuma sai ƙawaye suka fara zuwa.
To bayan wa'innan yara.
Bayan wannan yara su sun tafi. Wannan yarinya ana kamar gobe za ta tafi.
To.
Sai ga ƙawaye sun yi sallama.
Sun zo.
Yawwa.
To.
Aka zo sai aka leko ta wanda a ina wani lafiya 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 ya jikin shi, alhamdulillah. Shi kenan suka shige ɗakin wancan, ana ta shiwa ana ta dariya a can. Eh, ni kuma ina jiran yawwa.
Kai kana nan ba lafiya.
Ni na ta jira a kawo min abincin rana.
Ba a kama kana kwantaran da kai abin kenan.
Ba a kama abincin rana. Ina kwance.
Washe gari da kai abin.
Yawwa. Ina jira a kama abincin rana, ashe su can ta yi musu abincin. Sun haɗa sun ci sun sha duk sun zubar da shi ma. Shikenan sai babu ta zo ta duba ni, sai wata yaya ta zo. Shikenan ta Yawwa, da a rana suka zo suka duba ni kenan, Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye, suka tafi.
Da a rana, eh.
Kenan ta tafi. Ni dai ina nan ce zaune cikin ɗaki. A'a, baiwa Allah na jan ba ta shigo, in kika ta shigo guri na ta zo za ta ɗauki ko wani ɗan kayayyakin ta haka da yake ta raba su kaman kayayyakin girki haka ne.
Eh, wani zubin da akwai dai kayan da yake cikin inda kake.
In ta zo za ta ɗauka kawai, shikenan sai shine za ta shiga wani ɗaki.
Sai ta shigo.
Sai ta shigo. In nace da Allah.
Amma a ranar abincin ba wani kama ba?
A ranar a lokacin abincin tsakanin da Allah a lokacin abincin nan bayan da sun ci sun gama komai ba ta ba abincin nan ba.
To ya kai?
Ina zaune shikenan sai da yaya sai da yaya ta zo.
Ga ciwo tunda ba fita kake To.
Shine sai in ce da Allah shiga ɗakin girki mu gani ko da akwai abinci ki dan zo mana. A to ai na shiga na ga da sun ci abinci haka da sun zubar gashi akan kujera akan kuma da sun ci sun zubar.
In ji yaya ta.
To ba ko in ji yata. Nace to da Allah ko ki mata magana ta dan kama ko kuma ki dan zuba min in akwai a tukunya. Sai ta duba sai ta ga akwai dan sauran kanzo da kasa ne, ta kankaro min ta kawo mini.
Ita yaya ta.
Ita eh, a da ta mata magana.
Eh.
Ita mata ta sai ta kawo mini. To shikenan sai ta zo ta ajiye mu sai ta tafi. Shine sai nace to shikenan sai na ci. Sai yaya ta shigo ta ce yaya amma dai lafiya gwani ce lafiya kalau.
Eh.
Ya aka yi a garin haka? Nace wallahi akuya na kada ina tafiya.
Eh.
Shikenan sai ta ce to Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Nace alhamdulillah. Ina jin akalla sai da na wata guda ina zaune.
Kana zaune.
Ina zaune ina Haka yau da daɗi gobe daɗi tana kawo min abincin nan tsakani da Allah kullum ƙawaye suka samu gurin zama.
Kuma hakan ce take faruwa? To.
Suna zuwa yau su zo idan wallahi a ran ina jin duk fashin kwana ɗaya suke zuwa biyu.
Sai sun zo.
Yawwa. Yau in sun zo to wata ran wanda za su zo daban suke.
Kala kala.
Yawwa. Wannan in sun zo su biyu to gobe su uku za su zo.
Amma lokacin da ake neman auren nan.
Naji.
Duk da ka ce unguwa ce duk an san kowa kuma ka yabi iyayenta.
Haka yake.
Kun taɓa samun saɓani da ita tunda haɗa ku aka yi uwarka ce ta ce a aje a nemi auren? Sanda kake zuwa zance haka take maka haɗa fuska ko wani abin ka haƙura ka rufe ko kuma ware ware kuke?
Lokacin muna Wata rana mu ɗanyi walwale, amma wata rana nesa nesa, wani lokacin kamar ba ta so ma, sai ce to shikenan, idan ina fuskanci kina da uzuri.
Eh.
Kawai sai ce to shikenan.
To amma baka taɓa zuwa ka shawarci wa'annan iyayen naka ba ko wanda suka haɗa abin?
Ai da na ga cewa ma manya ne ga su dai yanda suke, ina ni ban taɓa zuwa na ce musu gaskiya fa ina tunanin fa akwai matsala.
To duk baka yi wannan ba.
Duk ban gaya musu ba.
To.
Shikenan muka zo muka zauna da wannan bai Allah, na kai wata guda ina zaune.
Su wannan ƙawayen suna zuwa.
Yawwa.
Kuma batun abincin safe da rana da dare ya ake yi?
Safe da dare da safe wannan sai ake zamanto in ban ba da kuɗin biredi ba, to ba za a wannan ba, za a dafa shayi ko wani abu nan ba. To ina zaune dan abun aljihu na sai ya ƙare.
To.
Yana sai da Allah in kina da kuɗin biredi dinga aika kina suwa kafin Allah ya tashe ni.
To.
Shine sai ta ce a ita ba ta wannan ga abincin nan ba za a dafa ba. Ce to kina ci gaba da dafa abincin, ai ba komai. Ga abinci. Shikenan in aka dafa abincin nan sai da safe sai ta kawo mini. To kuma da rana a'a, idan aka dafa kuma to wannan shi ne zan to kamar na kawai tewa.
Na rana.
Na rana.
To.
Sai su zo na wanda su zo daban, wancan su zo jiba wanda su zo daban, gato wanda su zo daban, ana haka ana haka. Shikenan ni dai sai saura nake samu.
Na abinci.
Na abinci. Shikenan in ce to shikenan ba matsala. Ina nan ina ci gaba ina haƙuri akan hakan. Shikenan to da na ga na samu sauƙi. Sai na fara fita aiki. Ina zuwa gurin aiki ina dawowa, shikenan yau ai tuwo gobe, shikenan sai ta ci gaba da wannan ƙawaye sai suka daina zuwa. To shikenan kullum sai dinga ganin ranta a ɓace haka. Sai ce wai lafiya? A'a ni ba abin da yake damun ce. To shikenan. Dan Allah na wani abu ne yake damun ki ke gaya mini. Sai ta ce a'a ba komai. Nace to shikenan. Ana nan ana nan muna tare da ita.
Na'am.
Shikenan sai nace to sai na fara zuwa sai na fara gaya wannan yayi ta mai ta haɗa mu. Sai nace wance tsakani da Allah abubuwan da sun dan fara isa ta. Take cewa mene? Nace kin ga tunda yanzu kwanta jinya na tsakani da Allah ne har muke tare da yarinyar kin ga watan mu uku. Ni fa a ranar ɗaya ban taɓa jin daɗi ba. Ta ce Allah to za a je mata faɗa. In ce to shikenan. Sai su zo su yi mata faɗa ita da wata ƙanwata. Ba za ka ga wance ba haka ake ba, dai su yi mata faɗa dai. Shikenan bayan sun tafi ni kuma na dawo to wato shine sai ka haɗa da iyayena ko? Ka haɗa da kuma a halin ni ƴan uwana na gaya.
Ba nata.
Ba nata ba. To shikenan suka zo sai ta zo ta shine ka je ka ga iyayena suka zo suka san to ba su dake ni ba dai. Zaka ce a an ce da dama ai ban kai dan a dake ki ba.
Amma misali Duk wannan halin da ake ciki da aka yi wata ɗaya da auren.
a gyara eh. Yaji.
Kaga ana ta shiga cikin rigingimu da fitintunu.
Haka yake.
Akwai yanayi na zamantakewa wanda ma'aurata sukan ji daɗi na hira da saurarrakin haƙoƙi na rayuwa.
Na rayuwa ba.
An iya sauke maka shi ko kuma babu wannan batun?
Tsakanin Allah Babu dai shi dai sai dai mu'amala dai ta auratayya haka dai duk wannan ana samu. Eh wannan to har dai tsawon kusan watanni 6 da muka da ita da yake ikon Allah nan dai ba ta taɓa dai samun dai ko wani rabo ko wani abu na ba, gaskiya babu.
To masu sauraro, duba da yanayin lokaci kuma a nan za mu dakata, wala Allah sai a shiri na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya domin jin ƙaddara ce ko kuma ganganci.